La ilaha illallah. Illa yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ce Allah, in dai baka yi fushi da ni ba, ban damu ba. Addas ya zo da dabino a cikin kwando ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ɗauka sai ce bismillah. Sai Addas ya ce, ah, ni ban taɓa jin wannan kalma a nan ba, kai waye to? Sai ce ni annabin Allah ne. Yace kai fa? Yace ni sunana Addas. Daga ina kake? Daga Ninawa. Sai ce Allahu akbar, garin dan uwana Annabi Yunus. Yace ka san Yunus? Yace Yunus bin Matta annabin Allah ne. Sai Addas ya runguma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci kan Annabi, ya sumbaci kafa Annabi, yana lashe wannan jinin. Yace ai dan uwana ne Annabi Yunus, annabin Allah ne. Sai ga Jibrilu izo ya ce Allah ya ga abin da kace, ya ga abin da aka ce ma, kuma ya ga abin da aka yi ma. Ga mala'ika wanda yake sarrafa duwatsu, ka gaya masa abin da kake so a yi musu, ya yi musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe musu, basu san ni annabi ba ne. Ice ko kuma Allah zai fitar daga zuriyarsu waɗanda za su bauta wa Allah. Da muka je Ta'if yau ba kafiri ko ɗaya, duk masu sallah ne. In ka je Ta'if za Abdullahi dan Abbas bayan ya gama yawonsa na tafsiri da karantar da ilimi da zagayen duniya, ya ce bari ya je Ta'if ya rasu a can. Kabarinsa yana nan a Ta'if. Akwai katon masallaci a tsakiyar birnin Ta'if. Girman masallacin kaɗai da za ka samu mai girman masallaci irinsa a Najeriya. Masallacin Abdullahi dan Abbas, kabarinsa yana jikin masallacin. Ya zo ya rayu a garin, ya rasu a garin. Garin da aka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam, jibi kuma yadda ya koma. Ya zama cibiyar musulunci, ga karatun Qur'ani sun fi ko ina an ce yawan hafizai yanzu a cikin Saudiya. To da ba haƙuri, da ya yi fushi akan abin da aka yi masa, ya rama, ko ya ce mala'ika ya jeho musu dutse su mutu, da musulunci zai yi? Da an halaka kowa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka yafe musu, ba sani ba. La ilaha illallah. Illa yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ce Allah, in dai baka yi fushi da ni ba, ban damu ba. Addas ya zo da dabino a cikin kwando ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ɗauka sai ce bismillah. Sai Addas ya ce, ah, ni ban taɓa jin wannan kalma a nan ba, kai waye to? Sai ce ni annabin Allah ne. Yace kai fa? Yace ni sunana Addas. Daga ina kake? Daga Ninawa. Sai ce Allahu akbar, garin dan uwana Annabi Yunus. Yace ka san Yunus? Yace Yunus bin Matta annabin Allah ne. Sai Addas ya runguma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci kan Annabi, ya sumbaci kafa Annabi, yana lashe wannan jinin. Yace ai dan uwana ne Annabi Yunus, annabin Allah ne. Sai ga Jibrilu izo ya ce Allah ya ga abin da kace, ya ga abin da aka ce ma, kuma ya ga abin da aka yi ma. Ga mala'ika wanda yake sarrafa duwatsu, ka gaya masa abin da kake so a yi musu, ya yi musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe musu, ba su san ni annabi ba ne. Ice ko kuma Allah zai fitar daga zuriyarsu waɗanda za su bauta wa Allah. Da muka je Ta'if yau ba kafiri ko ɗaya. Duk masu sallah ne. In ka je Ta'if za Abdullahi dan Abbas bayan ya gama yawonsa na tafsiri da karantar da ilimi da zagayen duniya, ya ce bari ya je Ta'if ya rasu a can. Kabarinsa yana nan a Ta'if. Akwai ƙaton masallaci a tsakiyar birnin Ta'if. Girman masallacin kaɗai da za ka samu mai girman masallaci irinsa a Najeriya. Masallacin Abdullahi dan Abbas, kabarinsa yana jikin masallacin. Ya zo ya rayu a garin, ya rasu a garin. Garin da aka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam, jibi kuma yadda ya koma. Ya zama cibiyar musulunci, ga karatun Qur'ani, sun fi ko ina an ce yawan hafizai yanzu a cikin Saudiya. To da ba haƙuri, da ya yi fushi akan abin da aka yi masa, ya rama, ko ya ce mala'ika ya jeho musu dutse su mutu, da musulunci zai yi? Da an halaka kowa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka yafe musu, ba sani ba. La ilaha illallah. Illa yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ce Allah, in dai baka yi fushi da ni ba, ban damu ba. Addas ya zo da dabino a cikin kwando ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ɗauka sai ya ce bismillah. Sai Addas ya ce, ah, ni ban taɓa jin wannan kalma a nan ba, kai waye to? Sai ce ni annabin Allah ne. Yace kai fa? Yace ni sunana Addas. Daga ina kake? Daga Ninawa. Sai ce Allahu akbar, garin dan uwana Annabi Yunus. Yace ka san Yunus? Yace Yunus bin Matta annabin Allah ne. Sai Addas ya runguma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci kan Annabi, ya sumbaci kafa Annabi, yana lashe wannan jinin. Yace ai dan uwana ne Annabi Yunus, annabin Allah ne. Sai ga Jibrilu izo ya ce Allah ya ga abin da kace, ya ga abin da aka ce ma, kuma ya ga abin da aka yi ma. Ga mala'ika wanda yake sarrafa duwatsu, ka gaya masa abin da kake so a yi musu, ya yi musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe musu, ba su san ni annabi ba ne. Ice ko kuma Allah zai fitar daga zuriyarsu waɗanda za su bauta wa Allah. Da muka je Ta'if yau ba kafiri ko ɗaya. Duk masu sallah ne. In ka je Ta'if za Abdullahi dan Abbas bayan ya gama yawonsa na tafsiri da karantar da ilimi da zagayen duniya, ya ce bari ya je Ta'if ya rasu a can. Kabarinsa yana nan a Ta'if. Akwai ƙaton masallaci a tsakiyar birnin Ta'if. Girman masallacin kaɗai da za ka samu mai girman masallaci irinsa a Najeriya. Masallacin Abdullahi dan Abbas, kabarinsa yana jikin masallacin. Ya zo ya rayu a garin, ya rasu a garin. Garin da aka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam, jibi kuma yadda ya koma. Ya zama cibiyar musulunci, ga karatun Qur'ani, sun fi ko ina an ce yawan hafizai yanzu a cikin Saudiya. To da ba haƙuri, da ya yi fushi akan abin da aka yi masa, ya rama, ko ya ce mala'ika ya jeho musu dutse su mutu, da musulunci zai yi? Da an halaka kowa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka yafe musu, ba sani ba. La ilaha illallah. Illa yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ce Allah, in dai baka yi fushi da ni ba, ban damu ba. Addas ya zo da Da dabino a cikin kwando ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ɗauka sai ce, "Bismillah." Sai Addas ya ce, "Ah, ni ban taɓa jin wannan kalma a nan ba, kai waye to?" Sai ce, "Ni annabin Allah ne." Ice, "Kai fa?" Yace, "Ni sunana Addas." "Daga ina kake?" "Daga Ninawa." Sai ce, "Allahu akbar, garin dan uwana Annabi Yunus." Yace, "Ka san Yunus?" Yace, "Yunus bin Matta annabin Allah ne." Sai Addas ya runguma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci kan Annabi, ya sumbaci kafa Annabi, yana lashe wannan jinin. Yace, "Ai dan uwana ne Annabi Yunus, annabin Allah ne." Sai ga Jibrilu izo ya ce, "Allah ya ga abin da kace, ya ga abin da aka ce ma, kuma ya ga abin da aka yi ma. Ga mala'ika wanda yake sarrafa duwatsu, ka gaya masa abin da kake so a yi musu, ya yi musu." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Allah ka yafe musu, basu san ni annabi bane. Ice ko kuma Allah zai fitar daga zuriyarsu waɗanda za su bauta wa Allah. Da muka je Ta'if yau ba kafiri ko ɗaya, duk masu sallah ne. In ka je Ta'if za Abdullahi dan Abbas bayan ya gama yawonsa na tafsiri da karantar da ilimi da zagayen duniya, ya ce bari ya je Ta'if ya rasu a can, kabarinsa yana nan a Ta'if. Akwai katon masallaci a tsakiyar birnin Ta'if. Girman masallacin kaɗai da ya ka samu mai girman masallaci irinsa a Najeriya. Masallacin Abdullahi dan Abbas, kabarinsa yana jikin masallacin. Ya zo ya rayu a garin, ya rasu a garin. Garin da aka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam, jibi kuma yadda ya koma. Ya zama cibiyar musulunci, ga karatun Qur'ani, sun fi ko ina an ce yawan hafizai yanzu a cikin Saudiya. To da ba haƙuri, da ya yi fushi akan abin da aka yi masa, ya rama, ko ya ce mala'ika ya jeho musu dutse su mutu, da musulunci zai yi? Da an halaka kowa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allah ka yafe musu, ba sani ba."